Rana ce mafi girma a cikin ranaku, hatta ranakun idi ma Allah ya fifita wannan juma'a kansu. To da kan uwa musulmi, muna roƙon Allah, Allah ya sa dukkan abin da za mu ji na gargaɗi da tunatarwa da zamo zai zauna a kunnuwanmu kuma mu yi aiki da shi a rayuwarmu baki ɗaya, domin mu samu kyautatuwan rayuwa da kuma wato zaman lafiya da jin daɗi da walwala. Babban abin da liman zai magana a kansa su ne kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u. Dukkan mutumin da Allah azurta shi da kyawawan ɗabi'u, to ya samu ni'ima mai girma, kuma lallai ya kamata yi wa Allah godiya, sannan kuma ya ci gaba da aiwatar da waɗannan kyawawan ɗabi'u nasa. Waɗanda kuma suke da ƙarancin kyawawan ɗabi'u, wajibi ne a kansu su yi koyi da waɗanda Allah ya fifita su da kyawawan ɗabi'u. Lallai ne dukkan abin da Allah ke so ya zamo shi ne kake so, dukkan abin da Allah baya so ya zamo ka guje shi. To yana daga cikin kyawawan ɗabi'u mutum ya yi ta lura da ‘yan uwansa waɗanda za su yi abin da shi ike so a yi masa, to shi ma ya yi sauran jama'a irin wannan. Kyawawan ɗabi'u, wato me ya kyawawan ɗabi'u? Dukkan abin da ya kwanta maka rai ka so shi, kake so a yi maka, to ka tabbata wani ma yana so a yi masa. Haka kuma dukkan abin da ka ga cewa kai baka so a yi maka, to ka sani cewa wani ma baya so a yi masa. Sai mu guji waɗannan. Muna roƙon Allah, Allah tabbatar mana da dukkan abin da zai kawo mana ci gaba. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Allah ƙara masa ɗaukaka, Allah ƙara masa haske a kabarinsa, kuma muna roƙon Allah, Allah sanya mu zamo masu biyayya a gare shi, masu biyayya ga dokokin da Allah ya aiko shi da shi, kuma masu biyayya ga dukkanin abin da zai kawo mana ci gaba da kuma wato samun walwala na rayuwa. Yan uwa musulmi, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, me ke shigar da mutane aljanna? Me zai shigar da kai aljanna? Sai manzon Allah ya ce taqwallah, tsoron Allah, wa husnul khulq, da kyawawan ɗabi'u. Da kyawawan ɗabi'u, taqwallah da kuma husnul khulq, kyawawan ɗabi'u. To menene zai sanya, me zai kai mutum ga shiga wuta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alfam, bakinka, wal farj, da farjinka. Saboda haka dukan wanda ya iya mallaki bakinsa wurin aiwatar da kalmomi kyawawa, to zai zama mai kyawawan ɗabi'u. Mutum ya yi ƙoƙari ya mallaki kansa a wurin magana, ya yi ƙoƙarin ganin cewa duk lokacin da zai faɗi magana ya auna magana, shin maganan nan ta dace, za ta faranta wa mutane rai ko za ta bakanta musu. To da haka muna roƙon Allah, Allah ba mu ikon riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, kuma muna roƙon Allah, Allah ba mu ikon wato guje wa dukkan abin da Allah ya hane mu. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.